Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun kama wasu 'yan ta'adda a garin Kano tare da ƙwace miyagun makamai da kuma ƙwayoyi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, ana ku danna ƙararrawa. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar 'yan sanda ta ƙaddamar da Operation Kukan Kura, ta cafke mutum 98 a garin Kano. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta ƙaddamar da Operation Kukan Kura, wanda ya kai ga cafke mutum 98 da ake zargi da laifuka daban-daban. CP Ibrahim Bakori ya ce shirin zai hana fashi, garkuwa da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka a wani yunƙuri na inganta tsaro a garin Kano. Rundunar ta ƙwato manyan makamai da kuma motocin sata da kayan haram, kuɗin jabu da kuma miyagun ƙwayoyi yayin sumaman da ta kai a faɗin jihar. Rundunar ta Kano da ta 'yan sandan Kanan ta ƙaddamar da wannan operation ne na musamman wanda ta kama mutane 98. Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a ranar Alhamis. Kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa CP Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana irin dabarun da rundunar ke amfani da shi wajen samun nasarorin kama waɗannan ɓata gari. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku. Muna godiya.